Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah baba, ina iya cewa malam, muna so mu ji sunan malamin insha Allah a taƙaice.
Sunana Abdulmumin Abubakar Shadu.
Alhamdulillah. Ga dai tafiya tana ta tafiya, mun ga mutane sun fito ana ta tafiya labbaika ya Hussein, ko me ita hadafin ita tahiyya? Malam, muna so ya ɗan faɗi ma masu kallo su ji ita maƙasudin ita tafi.
Eh, to alhamdulillah, ita makasudin ita wannan tafiya ɗin mazalumiyar da aka yi ma Imam Hussein alaihi salam a shekara ta 61 bayan hijira, wanda ya shafi kisa da ɗaure iyalai da sauran abubuwan da suka faru. Wannan shine babban dalili na fitowar mu don nuna ma 'yan uwanmu musulmi ita mazalumiya ɗin da abin da ya faru. Daga cikin irin amsar da za a iya kallo da irin kalaman da ke fita a bakunan matafiya ɗin da kuma irin alamomi da muke ɗaɗɗagawa, sauran abubuwa, wanda kuma wannan shine dalilai ɗin.
Insha Allahu. To malam, wannan tafiya daga ina ne kuma zuwa ina, wane yanki?
To ita wannan tafiya ɗin, alhamdulillah, kamar yadda aka riga aka gatta, tafiya ce wadda alhamdulillahi jagoran mu sai Zakzaky hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya, shine wanda ya kasance ya ainihin nasabar da ita wannan hanya wadda ake ce ma hanyar garin Malam Mudi, wadda tsawon lokaci shekaru da suka gabata kafin wannan lokaci ɗin ana takowa daga shi wannan gari ɗin, wanda farkon ita tafiya ɗin mun yi tunanin ina ne garin Malam Mudi, wanda kuma bisa irshadi na su Sayyid wanda kuma ya zama har Allah ya sa aka gano, kuma muka je ma har kabarin shi wanda ake kira Malam Mudi ɗin, wanda wani waliyin Allah ne wanda yana kwance a ita wannan hanya ɗin, wanda idan muka dubi a matsayin ita hanya ɗin za mu ga cewar kusan kamar hanyar ba za mu ce ta fi kowanne hanyoyi ba, amma gaskiyar lamari idan muka dubi kususiyar hanyoyi ɗin, to ita wannan hanya tana da wata kususiya wadda babu wata hanya wadda take da shi. Saboda dalili a ita wani waliyin Allah ne, kuma tare da irshadin su sai suka nuna cewar ta nan ne ya kamata a taso, to sai ya zama ita wannan hanyar ta samu wannan asalin tasowar daga wannan wuri.
To alhamdulillah. Insha Allah, to kenan muna iya mu ce daga Birnin Gwari zuwa Zaria kenan wannan hanya kenan.
Insha Allah, da yake yankunan sun haɗu tun daga yankin, tun daga Birnin Gwari ɗin har abin da ya kai Zaria insha Allah.
To insha Allah malam, ya kuma dangane da al'amarin tsaro, ana ta faɗin hanyar ga yanda take, bayan ana da tunanin wasu wani ɓangaren kuma ana tunanin akwai mahara a hanyar wanda sun takura ma direbobi masu bin hanya kai har da ma ƙauyukan yankin. To ko me za ku ce dangane da wannan, shin ba ku ganin wannan barazana a nan?
To wannan wani abu ne wanda dama mun riga abun sananne ne, tunda su sai sun yi irshadi akan wannan tunani ɗin nasu, wanda hukuma ce take da wannan tunani ɗin, wanda ita ce ta kawwana su masu ta'addanci don ganin cewar ta ga bayan abin da ya shafi farfaɗowar addinin musulunci da yake ɓuɓɓuga a wannan ƙasa ɗin. Kuma wannan mun sani ba zai hana mu ita wannan tafiya ɗin ba, saboda tun daga lokaci ɗin da abun ke faruwa har yanzu shi wannan abun bai tsaya ba, mu kuma ba mu tsaya ba. Muna fatan wannan sai dai kawai mu ce muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ga ƙarshen abun, amma dai mun san cewar wannan dasisa ce da wa'ansu dalilai wa'anda suka yi domin ganin bayan abin da ke faruwa na addinin musulunci.
To insha Allahu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan kuma malam, abu na ƙarshe, na ga ka tare da ka riƙo Alƙur'ani. Nije shi ne muna son kuma mu ji dangane da shi wannan
Shi wannan dalili na riƙo shi Alƙur'ani dalili ne wanda ya zama kusan a wannan shekara da muke ciki wa'ansu ƙasashe sun yi izgili da shi wannan littafi na Allah wajen ganin cewar sun cutar da musulunci da musulmi, wanda wannan shine asasi wanda Sayyid ya yi muna nuni da cewa shi Alƙur'ani wani littafi ne daga Allah, ba wai kawai yana amfanin musulmi ba ne, hatta ko wanda ba musulmi ba Alƙur'ani yana amfaninsu, amma saboda dasisa irin ta Yahudanci sai ya zama wa'ansu mutane suna ganin kamar kawai shi musulmi ne kawai yake da Haƙƙi da Alƙur'ani, amma kuma kawai suke ƙoƙarin su ga cewar sun yi wani abu wanda zai muzanta musulunci da musulmi. Wannan shine muke ƙarfafa shi Alƙur'ani da ɗaga shi don ya zama wani abu ne a cikin ruhin al'umma, ya zama wannan littafi ɗin shine su malam suke ƙoƙarin ganin cewar ya zama shine yake jagorantar rayuwar al'umma gaba ɗaya, ba wai kawai ya zama wani abu ne wanda ake kallonsa a gida ko wani abu wanda yake kawai abun karantawa ba. A'a, abun aiki ne wanda ya kamata kowane musulmi ya zama ya ɗoru akan aiki da shi Alƙur'ani. Saboda haka wannan shine asasin su malam, kuma shine muke ɗora a kansa insha Allah.
To insha Allah muna godiya. Allah ya sauke ku lafiya daga inda kuka taso har zuwa inda za ku kai. Allah ya sauke ku lafiya.